Shirin fashin baƙi. Fashin baƙi.
Saƙar hikima da aka saƙa ta da allurar waƙa domin faɗin sokanka da hannunka mai sanda ga al'umma.
Kowaye mai wannan warwarar?
Mai gabatar da wannan shirin da kuma baƙon shirin su ne masu wannan warwarar. To sai dai wa ke zama baƙon shirin?
Baƙon shirin shine masaƙin saƙar da za a warware tare da mai gabatar da shirin Nasir Abbas Babi.
Shirin
Fashin baƙi.
Mai sauraro, ahlan wasu halan da haɗuwa da kai a cikin shirin Wannan shirin zai riƙa kawo muku
Fashin baƙi. warwarar waƙoƙin farfesan waƙa
waɗanda aka gina su bisa ga tubalin hannunka mai sanda tare da mawaƙin da ya waƙe waƙar. Sunana Nasiru Abbas Babi.
Shirin fashin baƙi.
Afirka, Afirka, Afirka.
Fashin baƙi.
Zai fara ne da karɓar bakuncin wani mawaƙi daga cikin mawaƙan ƙasar Hausa wanda Allah ya yi masa basira, ya yi masa baiwa, ya kuma yi masa ƙwarin gwiwar feɗe biri har wutsiya, amma a fannin gaskiya. Wannan mawaƙi mawaƙi ne wanda ya shahara wajen yin waƙoƙin da suka shafi al'adar Malam Bahaushe, waƙoƙin da suka shafi yin gargaɗi da nasiha da kuma tunatarwa zuwa ga al'umma. Shin ko wane ne wannan mawaƙin?
Yin baitukan bahaushen girka, na san muna da turka turka.
Idan fara yanzu mai sauraro bai gama kai ƙarshe akan amsar nan ba, wannan mawaƙin fa har yanzu dai yakan ɗan taɓa waƙoƙin siyasa da kuma waƙoƙi waɗanda suka shafi raya sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sunnar aure. Wannan mawaƙin fa masani ne akan adabi, musamman adabin Bahaushe da na Bature.
Bauri da buri ware bare, boboni rawar su ta dauri, na bankaɗo bahaushen girka.
Har yanzu sai na gaya maka cewa farfesan waƙa nake magana? Eh, to farfesa.
Farfesa ikon Allah ba zan gani kuma in yi zugun ba. A zama na ɗumama kujera ba za mu gane ina muka kai ba. Tsoho na rabul babarodo talaka bai ga abin kalla ba. A hir lamarin ga da sake in ba ta sauya zanen ɗaura ba. Lamarin mu da sake Najeriya, lamarin mu da sake.
Mutane da yawa za su ji kawai daga sama ana ta cewa farfesan waƙa. Shin wane ne farfesan waƙa? Waƙa a bakin mai ita kuma ta fi daɗi.
Lamarin mu da sake Najeriya, lamarin mu da sake. Muke tura
To alhamdulillahi, a cikakken sunana dai shine Suleiman A. Tijjani ko Suleiman Ahmad Tijjani. Kamar yadda kace, an fi sani na da farfesan waƙa. Kuma haifaffen garin Faki ne ƙarƙashin Ikara Local Government cikin jihar Kaduna.
Kun ji fa kuma daga bakinsa. Cikakken sunansa shine Suleiman A. Tijjani, kuma idan ka ce Suleiman Ahmad Tijjani babu laifi. Wannan shine aka fi sani da sunan farfesan waƙa, kuma ɗan haifin jihar Kaduna. Lokacin da na samu yin kicibis da farfesan waƙa a kimiyyar nan wadda take keta sararin samaniya ba tare da ma an gane ta ba, na tambaye shi, shin farfesa, ka san ba a tuya a manta da albasa. Shin ya maganar gwagwarmayar karatu? Kasancewar fa duk wanda ya ji waƙoƙinka abu na farko da zai fara zuwa ransa shine karatu, karatu, karatu ko ilimi. Farfesan waƙa ya kada baki yana mai cewa.
Ranar wanka tibi bai gaji rufewa ba.
Farfesan waƙa bai taɓa kushe karatu ba.
To, karatu mu ba za mu ce wai an yi karatu da yawa ba, sai dai mu ce an ɗan taɓa, tun da har yanzu almajirai ne mu. A fahimta ta kuma karatu ba a daina neman sa daga nan har zuwa a koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma a taƙaice dai, ni na yi makarantar firamare a garin Faki wacce ake kira Faki Central Primary. Sannan kuma na yi secondary ɗita ita ma a garin Faki wacce ake kira Government Secondary School Faki, Jesus Faki. A nan na yi ƙaramar sakandare, a nan kuma na yi babbar sakandare gaba ɗaya. Na kammala kuma sakandare ɗita a lokacin 2010. Duk da tsarin gidanmu shine mu idan ka taso za ka fara firamare kamar yadda kowane yaro zai fara as usual, amma idan ka kammala firamare ba lallai kai tsaye ka tafi sakandare ba, sai ka yi karatun addini da na allo, ko kuma in ce sai ka yi karatun addini gaba ɗaya. Saboda akwai littattafai da za a sa sai ka koya, sannan kuma sai ka yi karatun allo ka san baki. In kana da rabon sauka ko so ɗaya ko so biyun, rabon haddacewa gare ka shi ma dai. So bayan da nan kuma ka sa foundation kenan, ka san wancan menene matsayin wancan karatu, sai kuma ka dawo sai ka ɗora da karatunka na sakandare. Wannan kuma daga sakandare, daga nan har illa masha Allahu, inna Allah ya za ka kai a karatu, za a goyi bayan ka, za kuma ka yi, ya danganta. To wannan shine a taƙaice dangane da gwagwarmayar karatu. Sai dai da yake kamar da na ce ma karatu ba a daina shi. Ni mutum ne wanda ko da yaushe, kamar in ka cire ma ina irin hobbies nan da ake cewa, wato rubutu da karatu shi ya fi bani sha'awa kuma shi ya fi burge ni. Duk yawan busy ko ayyuka ko wani abu zai wahala in kasa samun lokacin karance-karance ko makamantan haka ko rubutu.
Amma idan kai turken waƙa da ankara, wannan ce waƙa. Na sanya sunan wannan waƙar Makauniya Ce Mai San Kira. Idan kana yin aikin waƙa, sunanka ne mai aikin waƙa. Mawallafi ne duk mai waƙa a ra'ayin farfesan waƙa. Makauniya ce wannan waƙar, tana buƙatar ɗan jagora.
Farfesan waƙa ya bayyana cewa rubutu da karatu su ne asalin abin da ya fi so a cikin rayuwarsa. Wataƙila ma wannan ne ya jawo farfesa cikin rubuce-rubucen nan har ya faɗo a cikin rubuce-rubucen waƙa, wadda yanzu ya riga ya zama mashahuri a wannan fage. Amma dai kada in ciwo bakin farfesa dambun nama. Farfesa, ya maganar shigowa harkar waƙa?
Dangane da shigowa harkar waƙa ko kuma ta ya aka tsunduma ko ya aka tsinci kai a harkar, alhamdulillahi, ni dai na farko ba wanne ya ɗauko ni ya kawo ni ba gaskiya. Sannan kuma ba wani ne ya bani shawarar cewa wane ya kamata kai ba. Amma dai ba zan iya tuna lokacin da na fara ƙirƙire-ƙirƙire ba, don tun ina ɗan matsitsi, kai tun ban iya cikakken rubutu ba, irin in rubuta abu in san me na rubuta. Lallai nake da ƙirƙire-ƙirƙire, ba wai waƙa kawai ba, irin rubuta labari, kamar yanzu rubutun films, da kuma rubuta waƙar ta Hausa ko kuma ta Turanci. Kamar a waƙar Turanci, na ce waƙar Turanci ba wai irin versification na music note ba, a irin poems haka. Saboda wannan karance-karancen ko da na taso sun yi tasiri a raina, tun da ni mutum ne mai son karanta adabin kowace al'umma, musamman adabin da na fi ba hankali kuma na fi sani ko na fi yawan bincike a kai shine adabin Hausa ko kuma adabin Turanci. So wannan ɓangare na ba shi hankali sosai. To ban kuma san sanda wani ya sa min wannan ra'ayin ba ko makamanta, wallahi kawai ne dai haka na tashi na ji ni kawai ina da sha'awar wannan abubuwa. Saboda ba zan manta ba, tun kafin in shiga sakandare ma, mahaifiyata wani lokaci tana son aike na, amma na je na tasa takardu ina rubuta abubuwan da wasu ma ba zan iya tuna ma menene ba yanzu.
Amma ba za ta yagan ba, ba za ta kuma dame ni ba, za ta yi ta ce to in ajiye in je in dawo. Haka kuma zan ajiye in je in dawo. Duk sannan ya zo min kawai zan ɗauka in ci gaba da rubutuna, ina rubuta ko labari ko waƙa, ko labari ko waƙa. Haka dai, haka dai, haka dai, haka dai. So dangane da shigowa harkar, in taƙaice maka, na fara harkar nan ka'in da na'in a 2011, saboda 2010 shine na ɗan fara samun dama na je studio in buga waƙa. Bayan da na je studio na buga bugawa farko, alhamdulillah abubuwa suka yi kyau, aka ce na yi ƙoƙari sosai sai na samu goyon baya da kuma irin yabawa na mutane, sai gwiwata ta ƙara ƙwari. Duk da dai dama tun kafin in buga wannan waƙar zuwan farkon nan na yi rubuce-rubucen waƙoƙin ban san adadi ba, suna zube, ina ta rubuta ina ajiye, ina ta rubuta ina ajiyewa. So daga nan kuma 2011 sai ka'in da na'in, bayan da na ta processing a Bayero ban samu ba tun 2010, saboda da ni da abokaina irin kowa yana da fatan abin da yake son karantawa. Ni na zaɓi ɓangaren law nake son karantawa, in kuma bai samu ba so in karanta English language and literary studies ko anything related to languages, saboda ina zaton kamar a nan nake da baiwa, to bari in tasa fannin da nake da baiwa a kai. So bayan da aka yi wannan, tun aka zo ba a samu nasarorin yadda ake so ba, to sai na ce ba zan zauna ba kafin in zagayo in ƙara da jarrabawa next year, to bari kuma mai da hankali akan wannan sana'ar tawa da nake jin zan iya kwatantawa. Daga nan ne na ci gaba da jarraba wancan stu ba a dace ba. To ina zuwa Lafazi wajen Alhaji Rabiu Dalle Kano kenan. Na ce masa kaza kaza kaza, gashi ina son na koyi aikin nan ya yake, amma ina son ya man alfarma, ni ba wani na sani ba, ba kuma wani kawo ni ba. Bawan Allah nan alhamdulillah ina alfahari da shi, wallahi haka ya karɓe ni hannu biyu, ba wanda na sani ba wanda ya kawo ni, kuma na ci gaba da koyon aiki a gurin. So daga nan ne sai na ga ashe oke, wato da a duniya iya rubutu nake, amma ban sanya ake manipulating na'urorin, ake naɗan muryar, ake yin kiɗa, ake kaza, duk ban sani, ake tasarifin kwamfutar, duk ban sani. A nan ne na koya ake kiɗan, ya ake naɗan muryar, ya ake gyara muryar da ake kira mix down. Nan muka koyi aiki tsawon shekara 6 ko 7 a Lafazi, tunda daga 2011 nan da na zauna a gurin har 2015 ƙarshenta, to shine ma na dawo Kaduna da zama. Wannan kuma alhamdulillah ya dawowa ta Kaduna 2015 ɗin nan zuwa da 16 da 17 da 18 da 19, wannan har yanzu ma dai ina nan Kaduna, ofis ɗina ma a nan yake, wannan da ana ƙarƙashin wannan, alhamdulillah yanzu kuma aka zo aka buɗe ofis a nan, nan ake gwagwarmaya. Bayan kamar da na ce maka, bayan ɓangaren abin da ya shafi waƙar da yadda aka tsunduma fannuka da yawa, nakan jin zan iya, nakan kuma kwatanta wasu, wasu kuma in basu ina jiran lokaci tukuna. Wannan shine a taƙaice yadda aka tsunduma a harkar waƙa.
Ba min baiwa ka zama huhu, baiwa ke kiran ka da bami, baiwa taguwar ɗaga bayi, ba mi ke rikon ta sakaina. Ba min baiwa kira shi da huhu, baiwarsa ya yi rikon ta sakaina, baiwa taguwar ɗaga bayi, ba mi yayi rikon ta sakaina.
To, tabarakallahu kuma masha Allahu. Kun dai ji farfesan waƙa yadda aka sha gwagwarmaya kuma har aka surmuyo a cikin wannan harka ta waƙa. Kuma fa kun ji dukan waɗannan nasarori da farfesa ya samu, abu nan ne da za ka iya cewa Bahaushe ya riga ya faɗa, idan ka ji wane to ba banza ba. Ya ce ya sha rubutu, ya rubuta waƙoƙi, ya rubuta waƙoƙi, ya rubuta waƙoƙi ba adadi, suna nan ya aji jibge kafin ma ya zo ya fara rera waƙarsa ta farko. Kuma ya farfesa ya ce har yanzu fa akwai abubuwa da yawa da yake jin zai iya, amma dai saboda hali na lokaci ya ce yana jiran lokaci ya zo. Shin ko za mu ƙara sauraron wannan gaɓar ne? Farfesa, me kace ma?
Fannuka da yawa nakan jin zan iya, nakan kuma kwatanta wasu, wasu kuma in basu ina jiran lokaci tukuna.
To farfesa, Allah ya kawo lokaci. Yanzu kuma Bari mu ɗan shakata da wata daga cikin waƙoƙin Farfesa, idan muka dawo shirin sai ya ci gaba.
Ranar aure, ranar aure, ranar aure, ranar aure. Ranar aure ango amarya su ne a gaba. Ranar aure tambarin na Farfesa ne. Ranar aure ango amarya su ne a gaba. Ranar aure tambarin na Farfesa ne. To ku bar ni in gaishe da masu auren ƙauna, yau masoyan duk duniya nake gaidawa. Dukkanin mai aure ya san yana burge ni, ma'aurata waƙar ku ce nake rerawa. Masu auren soyayya ku kuke burge ni, ango amarya rayuwar ku kun dacewa. Duka ɗalibin waƙa ba zai ki alburda ba, ango amarya tambarin na Farfesa ne. Aure ibada ne, rayuwa ta gyaru, aure kamala ne, daraja ce gumu, aure nasibi ne, arziki ya samu, aure faraga ne, walwala ta samu, aure azanci ne, hikima ta karu, aure tunani ne, hankali ya zaunu, aure katanga ne, kariya ta tsaidu, aure amana ce, surka sun boyu, aure mataki ne, matakalar bawa ne. Ranar aure ango amarya su ne a gaba. Ranar aure tambarin na Farfesa ne. To ku zauna lafiya masoya tare, zaman aure ana biɗar jurewa. Kowa ya ci zomo ba shi rasa gudu ba, zaman haƙuri da shi ake ɗorewa. Da gobe da jibi ga ku kullum tare, to ashe ginsa ko ba ta fasa isowa. Adiyan ka ji gangami na labari ne, yawan nan gangamin na soyayya ne. Amarya ba ta rasa tarbiyya ba, dukan mai shi ba zai kiyaye kari ba.
Farfesan waƙa, tsaya haka nan, kada ka yi ɗumin almalu. Da fatar mai mata ɗaya, don Allah ya ƙoƙari ya ƙara ɗaya. Shin farfesan waƙa, duka waɗannan kayayyakin da aka ɗauko, da wannan bajinta da ake nunawa da ƙwarewa da gogewa, shin wani guri ake so a cimma a cikin wannan harkar ta waƙa da kuma rayuwa? Tambayar da na masa kenan, ya kuma bani amsa tuni, kuma ku saurare shi.
To, gurin da aka yi son a kai ko a cimma ko kuma ina aka je yanzu abu ne mai yawan gaske, tambaya ce mai faɗi. Amma dai musamman ɗan adam Allah ya halicce shi da yawan burace-burace, su ne masu kamar da shi mutum. Mutuntakar kenan. Sa'an nan kuma fata na gari an ce lamiri. Wato babban burina a wannan harkar, ko kuma in ce burace-burace na a wannan harkar, za su kai kaso biyu ko uku. Buri dai na farko ita a kanta masana'antar. Sannan buri na biyu kuma ga saƙon da ake tura wasu al'ummar. Buri na uku kuma gani kaina da nake fatan a ce ga inda aka kai. Burin da nake da shi, ina da fata da buri insha Allahu yau da gobe wannan masana'antar za ta bunƙasa, za ta kai duk inna wannan sauran masana'antun duniya na kiɗa da waƙa da fim suka kai. Irin in na ce masana'antun na duniya, ina magana irin su Hollywood, irin su Bollywood, waɗanda su ne manya-manyan ababen kwatance ta fannin ci gaban kayan aiki, ta fannin ci gaban harkar a ilmance, saboda an yi ci gaban da su komai a karance yake, komai a rubuce yake, komai a kan doron ilimi ake tafiya da shi. Ban ce mu ba haka ba ne, amma mu ba mu gama kaiwa to irin wannan standard ɗin ba, wanda kuma in dai an samu wannan bambancin ba sai an faɗa wa mutanen gari ba, da kansu za su gani. Sannan buri na biyu kuma shine wato ɓangaren saƙon ya kai ga al'umma, al'umma su fahimce mu, su gane irin gudunmawa da tasirin gudunmawar da amfanin gudunmawar da muke son mu baiwa al'ummar tamu gaba ɗaya, da kuma tasirin wannan midiyar ta miƙa saƙonni irin haka ta yadda.
Wato za mu blending da mu da al'umma, ya zama akwai mutuntawa fiye da yadda ake, da kimantawa da darajantawa da ɗaukar mutane da daraja irin da mu da su ɗin duka abu ɗaya ne. Babu abin da ya bambanta wani illa kawai me kake yi, ina ka je, ina za ka, sai kuma kawai waye ya fi wani tsoron Allah. Haka nasi ya ce. Ayyuka kowa yana ta ƙoƙari ne ya yi gwagwarmaya ya kai inda zai kai a abin da yake fatan nan ya tasa. So ina da wannan fatan. Sai kuma a karan kaina fata na ne irin yadda ake jin manyan mawaƙan duniya waɗanda suka gabata da waɗanda suke yau, irin ya zama ba wai iya arewacin Najeriya ba, ba iya Najeriya ba, ba iya Afirka ba, ba iya Afirkan ba, duka duniya. Yadda an ce Michael Jackson, ka san waye Michael Jackson. In an ce Maher Zain, ka san waye Maher Zain. In an ce Michael, ka san waye Michael Jackson. Haka in muka dawo Afirka, idan aka ce Ali Farka Touré, shi ma ka san waye Ali Farka Touré. Idan muka dawo gida ma aka ce maka Mamman Shata, ka san waye Mamman Shata, da ire-irensu. A taƙaice dai fata na shine yadda duk ake iya lissafa wasu manyan mawaƙan duniya, mu ma wataran a lissafa da mu. Allah ya mana muwafaka.
Ku biyo ni a sannu waƙar matamkar ba a fara yi ba. Waken da muke ba mu kai wasu ba, wasu ba su yi mu ba. Ku duba ‘yan yatsuwa za ku gaba daidai suke kai da kai ba. Duk mai mun soka malami ne ko bai mai yaze ba. Zancen zuci ban so ya fito ta makogwaro ba, ga kalmomi baki ba zai iya ya faɗa ba. Farfesan waƙa ba zai yi wa in manta da.
Farfesan waƙa ya bayyana cewa daga cikin wuraren da yake so ya cimma har da irin mawaƙan nan su Maher Zain.
Kai man ni'ima na gani Allah. In na kasa yin godiya Allah, kwai kunya na ce mantuwa. Da wasu ke abin nan da kai ke yi, da mun faɗi tun safiya. Kai min ni'ima na gani Allah, kai min sutura na gani. In na zagi mai zagiya Allah, mun tare cikin zarmiya. In ka saka ni mai godiya Allah, yarda na zama mai.
Kamar da yadda aka ji kumshiyar shirin sharhin waƙoƙin zamani waɗanda aka gina su bisa ga tubali na hannunka mai sanda tare da mawaƙan da suka waƙe waƙar. Farfesan waƙa ne muka zaɓa ya zama na farko wanda za mu fara sharhin waƙoƙinsa tare da shi a cikin wannan shiri na
Fashin Baƙi.
Sunana Nasiru Abbas Babi nake cewa na barku lafiya.
Warwarar saƙaƙƙiyar saƙar hikima da aka saƙa ta da allurar waƙa domin faɗin sokanka da hannunka mai sanda ga al'umma.
Wayo Allah jiya nai kuka, wayo Allah jiya nai kuka, na ganna anai mini talala. An ba na bado an ɗauke ruwa, farfesa ya gaba ƙarana. Okay. Huh? Okay. Jama'a kowa ya ɗago hannu mu roƙi mai duka kau da baƙar rana. Wayo Allah jiya na kuka, na ganna ana mini talala. Amma na bado an ɗauke ruwa, farfesa na gaba karana. Wayo Allah jiya na kuka da.
Na ganna ana min talala, aka bani bado aka ɗauke ruwa, farfesa na gaba karana.
Fashin baƙi.